إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Mun je Saudiya, akwai wani ɗan nan Kano, ɗalibi na ne, yana sai da kayayyaki na bulawus da sauran kayayyaki na kanti a Jidda. Sai wani Balarabe ya zo da shi da mai ɗakinsa, suka shigo kantin za su sai rigar mama. Sai ya tambaye ta, shi mai sayarwa, wannan ɗan ɗalibin na, sai ce lamba nawa? Sai Balaraban ya rufe bakinsa. Saboda ka aure ba lasisi ba ne na miƙe ƙafa, kamar yadda mutanen yanzu suka ɗauka. Duk macen da ta yi aure, da ita da mijin sun samu lasisi, duk abin da Allah bai yarda ba sai a ce ai mijinta ne, su je su. Hanya ce ta samun yardar Allah. Hankalin a saita shi, ruhin a saita shi, ganga jikin buƙatar ta biya, amma kuma Allah za a bi. Saboda haka da shi da ita akan dokokin Ubangiji za su zauna. Dan tana matarsa ba zai sa ta ta dinga sa tufafi na tsiraici ba, ta shiga cikin mutane a ce mijinta ne yake so. Annabi alaihi ba zai doka ya hana wata irin kwalliya ba, a ce ita tunda mijinta ne yake so bari ta yi, kamar irin su ɗorin gashi ɗin nan, ɗayan mijinta za ta yi wa. Da ita da mijin nata da duniya gaba ɗaya dai an yi tsararo. In annabi ce ya hana abu, balle da kalmar la'ana ma ya hana. Sannan gurare na haɗuwar maza da mata, in yana da aure sai tafi da matarsa, wai a ce mijinta ne, ba shi da wannan ikon. An yi aure ne don abu Allah subhanahu wa ta'ala, a sami yardar Allah, don ta tallafe shi wajen bin Allah, ya tallafe ta wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala, a same ta mumina mai ƙaunar Allah, mai tsoron Allah, shi ma a same shi mumini mai ƙaunar Allah, mai tsoron Allah. Saboda kaɗan da za su haifa zai taso da ƙaunar Allah da tsoron Allah. Saboda ka alheri sai dinga faɗi, hasken da Annabi alaihi salam ya zo da shi sai ci gaba da faɗaɗa. Saboda haka na jan hankalin ma'aurata a kan su kula da wannan, amma ba masharholiya da masha'a ba. Mutum ya ce zai dinga ado da matarsa, ya shiga da ita mota, ya saka ta a gaban mota yana kwalliya da ita, ba ya aure saboda wannan ba. Sannan ko bai aure mace don ya burge mutane ba. Duk wanda zai aure yana aure ne don kansa, ba don wa'insu su ce ta yi ba. In ya zama zai aure mace don wasu yaba masa, to ba mai hankali ba ne shi. Ko da ku zai saka riga turmi 30, ba mai hankali ba ne. Ko zai naɗa rawani turmi 30, ba shi da hankali. Irbi man folu yana ce la uhibbu illa alfatata allati uhibbuha ana lallati yuhibbuha an-nasu li. Ba na san mace sai waje nake santa da kaina, ba wadda mutane suka so mun ba, wai su burge su ce ta yi. Ba ruwan mutum da wannan. Shi ya ganta ta dace da shi, za ta taimake shi wajen mun Allah, shi kenan. Amma ya shiga mota da ita yana kwalliya, a zo a shiga jirgin sama da ita a yi kwalliya, in an zo taro a tafi da ita, za a je event center a tafi da ita, a je a yi wannan, aure bai ba da wannan ƙofar ba, ba don haka ake aure ba. Ko shi ne mijinta ba zai yi irin wa'annan abubuwan ba. To da magabatanmu sun yadda in suka ba mutum ya, to zai taimake ta ne wajen bin Allah, ba lasisi ya samu na abin da ya ga dama ba. Akwai yar uwa, wata rana aka aurar da ita, sai kakar da ta haifi mahaifin ta je gidan, sai ta tarar ba sana. Mutan gida suka ce sun tafi unguwa. Ta dawo. Aka kwana biyu ta sake koma gidan, sai ta tarar ba sa nan, sun tafi unguwa. Ta dawo. Na uku ta je, ba sa nan, sun tafi unguwa. Sai ta ce a'a, kai ku gaya min yaran nan ina suke zuwa. Caji a yi ɓoye maki aka ai su neman suke tafiya, wai tun da matarsa ce. Sai ce ku bani tabarma in zauna. Ta sama ta ce ko za su kai asuba sai sun dawo. Yana zuwa ta ce rubuta takarda ka bata sa ta gaban tafi da ita gida. Lafiyayye ya muka baka, mumina musulma, in ka ɓata ta tafi ƙarfinka, koro mana ita za ka yi, ka cuce mu.
To yanzu iyayen yanzu ba ruwansu da wannan. Waye mijinta ne? Mijinta ba zai saba dokar Allah a ƙyale shi ba, ko ta ba ta miƙe kafa saba wa Allah ba. Mijinta ne zai ɗauke ta ya kai ta Sabon Gari wajen Inyamur ɗan daudu, ta buɗe kanta waye mata kitso, wai shine mijinta. Ta miƙa hannunta, ɗan daudu kafiri yi mata ƙunshi. Ta miƙa ƙafarta, ɗan daudu kafiri yi mata ƙunshi. Sannan a kirawo garɗa keken namiji wata biya da farcenta na hannu, wai namiji dinga yanke mata farce, wa mijinta ne yadda. Kaga wuta za shi ai, domin ku da yusi ne, ba shi da kishi, kuma bai san kimarta ba. Wanda ya san kimar matarsa, a yanda zai kafa kafa da ita ya fi yadda mata suke kafa kafa da gwal, ya fi yadda ake kafa kafa da ɗanyen kwai, ma ba irin wannan ba. Wata rana mun je Saudiya, akwai wani ɗan nan Kano, ɗalibi na ne, yana sai da kayayyaki na bulawus da sauran kayayyaki na kanti a Jidda. Sai wani Balarabe ya zo da shi da mai ɗakinsa, suka shigo kantin za su sai rigar mama. Sai ya tambaye ta, shi mai sayarwa, wannan ɗan ɗalibin na, sai ce lamba nawa? Sai Balaraban ya rufe bakinsa, ce kan ƙara jin wannan. In ta gaya maka lambar, ai ka riga ka santa, ba ruwanka da wannan. Sai ce nawa ne dozin ɗin? Aka kawo masa dozin ɗin, isiya ya biya, suka karɓa, suka fita da kantin. Ta zara ta lambar, ya tattara sauran guda 11 zuba a shara, suka tafi. To haka ake wa mace, tana da kima kenan. Mana ya bata ta hau babur, ya wuce ta hau ɗan ade sahu ita kaɗai, wani ya zo ya shiga an sa ta tsakiya, wai mijinta ne. Wani ma sokon shi zai ce a saka masa ita a tsakiya, wai kar ta sha wahala, wai a tafi a kai ta wani guri. Don haka wannan halin da muka samu kanmu a ciki, mun sauka daga kan ka'ida da abin da Allah yake son mu, ya kamata mu komo kan hanya. Sannan yara yaranmu nan da suke aure a cikin irin wannan unguwannin mu namu, ba sa son su dinga zama cikin unguwa ta iyaye da kakanni, waje suke so su fita su zama 'yan bariki. In sun fita, sukarin nan da zai sha shayi ba zai so da kansa ba, yana gida a zaune kamar namijin arne, mata ce za ta fito ta so masa sukari a gurin ɗan tebur, za ta so masa ganyen shayi, ita za ta so magi, ita za ta yi ta siyo nama, ita za ta zo ta yi cefane, ita za ta kai markaɗe, shi yana zaune. Kamar yadda muka da gwarawa suna yi a hanyoyin ƙauyuka can kudu, in ka tafi ka da namiji suna kwado, matan suna gona, su suke ta komai. To ma nan yanzu matasanmu sun fara komowa haka, ba abin da suke hassalawa. Sannan matan nasu in sun fita, su kusa su tattare su koma wani gidan, ko su koma unguwa ƙofar gida su saka murhu, a nan za a je su dinga ɗebo kayan abincin mazajen nasu su ci, a nan za a dinga haɗa kwata gwangwama sannan a tafi. In ya ba da kuɗi ba za su yi amfani da shi ba, sai a dafa shinkafa a zuba mata yaji, shi yasa ƙwarsa ta yi yawa. Ko ina ka taɓa ƙwarsa ce, to yaji kurin ake ci. To kaga wannan, ina jin hankalin ango, kakkai da kai wannan. Ke amarya, kakke da ke tafi akan wannan. Wannan gwadaban ba zai bulle ba, shi Annabi zo da shi ba alaihi salam.